Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم، وبعد. ‘Yan uwa masoya annabin rahama, annabin ɗaukaka, annabin haske, annabin aminci, annabin daraja, annabi mai albarka, annabi mai ni'ima, annabi mai fada a fada la ilaha illallah, mai kujera ɗaya ƙwaya ɗaya tak wanda Allah ya ƙirƙire ta. Na taɓa gaya muku, Allah da ya ƙirƙiri kujerar ice kujerar ita sai ran alƙiyama. Kuma Allah ya ce ba tasa bace, ba ta annaba bace, ba ta manzanni bace, ba ta mala'iku bace, ba ta manzannin mala'iku bace, ta habibuhu rasulullahi, ta manzan Allah ce shi kadai.
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Allah ya ce a ranar ita kaɗai za a fito da ita. Ka san kujerar biyu ce, ɗaya sunanta zillil arshi, inuwar arshi, ɗaya kuma ziril kursiyu, kursiyu lin nabi. Ita inuwar wannan ta kujera ta annabi Muhammad ce, shi kuma Allah tasa ta al'arshi ce. To yaya a ce kujera ita kaɗai ce Allah ya ƙirƙira dan inuna martaba da ɗaukaka da daraja da matsayi da aminci da rahama da ni'ima ta annabi Muhammad. Duk wanda a ranar bai zo da manzan Allah inda Allah yake so ka zo da shi ba, to za ka zama munafiki, za ka zama abokin shaiɗan. Shi sa ake so annabi in ka tayi sansa ka sallama ma kulliya, ba togace, ba dakume dakume. Iso ake ka tafi annabi annabi kawai kawai, manzan Allah manzan Allah, ka tafi rasulullahi, haka ake so kai tafiyar. To ƴan uwa, wannan ƙasar Albidaya wanda haya da muke na ma'aiki na awa 500, kullum ina faɗa, ba an faɗa ne dan an yi wa annabi ba, a'a, Allah ne ce wala in shakartum la azidannakum, in ne muku kyauta kuka gode mun, Allah ce sai in ƙara muku. Mun duba mun ga kyautukan da Allah yi mana manya manya. Allah da bai mana kyauta ba, bai mana albarka ba, bai mana daraja ba, sai da ya bamu mai kyauta dan masu kyauta, mai daraja dan masu daraja, mai albarka dan masu albarka, mai asali dan masu asali, mai mutunci dan masu mutunci, mai arziki dan masu arziki. Gabar da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa, mutum da aljan, dabba da dutse da bishiya, annaba da manzannin, mala'iku, ba wanda bai ci arzikin annabi Muhammad babu shi. To me wannan matsayin algafa ta malam, kowa so ike same shi, kowa annabi ike nema. Yaya ai kaga annabi ya fi yin yi, shi sa kowa to Allah ma ta tasa yake, kai ta Allah kake, shi kuma ta habibinsa yake. To ya za a yi? Kaga kai in baka ɗau annabi inda ake so ka ɗauke shi ba, to Allah da ya ƙirƙire shi ya ɗauke shi yanda yake so ya zama a wajensa, kuma ya zama. An gane? Na taɓa gaya muku, ina jaddadawa, wallahi idan za a tattara mutanen duniya farko da ƙarshe, a tattara aljanun duniya farko da ƙarshe, mala'iku duniya gaba ɗaya, a sa duk wani mutum, annabawa, manzanni, a tara mugu ɗaya, ka gane, a ce mu zama kuttabai, mu ne marubuta, mala'ikun sama duk Allah ya sauko da su, ya ce ku je za ku yi mu wani rubutu. Lauhul mahfuz, Allan Allahu mai kiyaye komai, Allah ya ce in sun tunkudo kai ka rubuta. Ka gane? A ce duk wani itace na duniya da duk wani kara na duniya da duk wani tsinke na duniya su zama alƙalami. Kogin duniya da koguna na sama da Allah ya tanade su su zama tawada. Mu ko mu zama masu rubutu. Allah ya ce ku rubuta min miqdarihi a gona.
La ilaha illallah.
Haqqa qadarihi, ku rubuta mun miqdarinsa a gona.
Wa Sallallahu alaihi
Wallahi sai mu kare, tawadar ta kare.
La ilaha illallah.
Takaddu na duniya da ganyen duniya su ne abin takaddunmu na rubutu, lahu kuma yana karɓa, sai su ƙare gaba ɗaya, ruwan tawadar i ƙare, mu mala'ikun mu ƙare, ba mu iya rubuta ɗigo ɗaya daga cikin ushirin annabi Muhammadu ba. Shi sa shi annabi kawai ka bawa Allah shi, ka je ka nemi albarka gun annabi kawai ka kauce ba shi ne ai. To shi sa ai kaga mun gode wa Allah. Kuma Allah ya ce da manzon Allah, wa amma bi ni'mati rabbika fadith, ba laifi ka zantar da ni'imar da muka yi ma. Shi sa kullum na zo nake jaddadawa, Allah ba sa ice ka gode mun ba, a'a, ka zantar da ni'imar da ni Allah na kirkiro ta na zuba maka. To ka ji ba?
Mun gode.
Shi kuma annabi sahibu tawazu'u ne, ba mutuwa ce ni ne wane, kuma shi wane ne yafi wane wane.
La ilaha illallah.
Shi zai alfahari, yafi alfahari alfahari. To ai tun ba alfahari shi yake, tun ba daraja darajarsa take, tun ba albarka shi ne tsuntsugoran albarka. Da aka ce wato shi annabi Muhammadu, duk abin da Allah zai bai wani matsayi ko wata daraja ko wata albarka ko wani ɗaukaka ko wani haske ko wani aminci, ƙarshen dai ranka ta kaf a baka aljanna.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Ba shine ƙarshe ba?
Gaskiya ne.
To ita kanta aljannar shauƙi da kwaɗayi take na annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
To shi annabi in kaga Allah ya baka aljanna, bai baka ba sai dan kadarin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa annabi ice, inna Allah huwa mudi wa ana qasimu. Allah zai bayar, ni ne mai raban.
La ilaha illallah.
In ka ce annabi ba zai baka ba, to shi za a bai, shi ne mai rabawa.
La ilaha illallah. Sallallahu La ilaha illallah.
Ko ka karɓa ko ka tafi wuta.
La ilaha illallah.
Kuma idan ma ka zo karɓa, mala'iku suka tabbatar da kana da wancan matsayin, wallahi ba ka karɓa ba.
Inna lillahi.
Dan ko annabi ya yafe ma, Allah ya ce a'a, haƙinka ka yafe, ni kuma haƙina akan ka Allahu ban yafe ba.
Na'am. La ilaha illallah.
Ka ji ba matsayin annabi, ka yi wasa da annabi. Bai sa ƴan uwa shi manzon Allah, na sha gaya muku, a zamaninsa Allah isa ko ilimai, Allah isa ko albarka, Allah isa ko daraja, Allah ibada komai ɗauka sani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na sha gaya muku abin da yasa nake maimaita muku. Wani zamani Allah ya kamo mutane wasu ba su san ma waye annabi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka gane?
Na'am.
Da sun san waye annabi. La ilaha illallah. Ah, to a ce wanda Allah ne ya kirkire shi, ya haɗa shi da kansa.
La ilaha illallah.
To kai ina ruwanka?
Gaskiya ne.
Ko da ruwanka?
Ina.
Allah ne ya kirkiri annabi, sai ya ɗauki matsayi shi Allah, sai ya bi annabi.
Na'am. Sallallahu
Ya ce a mala'ikuna kaf ba maka. Duk wani mala'ika wannan ya kusanci Allah, duk girmansa a gun Allah bai kai darajar annabi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wani manzo duk kusancinsa da Allah bai kai matsayin annabi ba.
Na'am. Sallallahu alaihi
Duk wata fada da Allah duk kusancinta da Allah ba kamar al'arshi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da annabi fa da ya je al'arshin Allah, a rantsi da Allah da annabi ije kusa da ita rinka motsa.
Na'am. La ilaha illallah.
Motsi ba
La ilaha illallah.
zai taka ta yi haka da takalmi, sai Allah ce basu da ahuma basu a kafarka taka ta dus ala bisadina fa kada atakar launa taka ta ita al'arshin ba mala'ikan da ya isa shiga nan, ba manzan mala'ikan duk kusancinta sa da Allah wallahi bai sai shiga al'arshi ba.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha La ilaha illallah.
To ai tun kin tsuran Allahu ne abu. To wannan Allah ya kyau yaya ta za ka shiga, ta za ka shiga duk girman annabi duk matsayinsa da Allah bai sai shiga nan ba.
La ilaha illallah.
Amma ka kalli girman annabi Muhammad. Annabi ya sa Allah ya sa kansa hijabi 70,000 so huɗu. Annabi irin ka tona hijabin nan, irin ka tona 70,000 ta ƙare, ta biyu ta ƙare, ta uku, ta huɗu, sai da annabi ije da tinkin inda Allahu yake, kuma igan shi iyadda igan shi iganar da shi yanda shi Allahun yake. To me wannan matsayin me zaka ce masa?
Mun gode.
Shi yasa na zan ce annabi bai san gaibu, sai ce wai me gaibu ne?
To.
Ni fa gaibu ɗaya na sani, ɗaya ne tak.
Ni a fahimta ta shine Allahu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To annabi ya je ya gan shi, kuma Qur'ani ya ce afatumarunahu ala ma yara, wai kwai kokonto akan abin da annabi gani. Ma kazzabal fuadu, zuciyar bata ƙaryata abin da idan annabi ya gani ba. To kai Allah ma ya ka san wasu suna da dafa. Wallahi na ji wannan suke ai bai gan shi ba sai da zuciyarsa. To da zuciyarsa malam mai ishirina ma sai ce fashaha da maulahu bi nuri fuadihi hudahum mubinun munzi yawmin wuladihi. Haka ya ce, ya ce fashaha da maulahu, ai shi ya ga ubangijinsa, fashaha da ta gani ce.
Mun gode.
An gane, fashaha da maula ya ga ubangijinsa bi nuri fuadihi, da hasken zuciyarsa, a ran da ifaɗo duniya ranar iga Allah.
La ilaha illallah.
Kai kake ta wani tunani ma.
La ilaha illallah.
Ka gane, hudahum mubinun munzu yawmin wuladi, ice take annan shi annabi isauka da shari'a kuma ishiriyar ran da Allah isa izo duniya, wallahi rana ifara ganin Allah.
Shikenan. La ilaha illallah.
Shi ne fa wannan kafara isunku ya ce la ilaha illallah wa inni rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To gaibu ta ƙarshe ni dai da na santa a karatu, a karatu ba a surutu ba, Allahu ne.
Na Shehu. Gaskiya ne wannan.
To an ce gaibu aljanna akwai sidurana a ciki, akwai hurul aini, ta zama gaibu?
La ta ka miki. Ina.
An ganta. To ai ba ta zama gaibu ba kenan. An ce wuta, wutan nan akwai su maluku, akwai zabaniyawa suna cikinta, sun ganta, akwai gaibu a ciki?
Ina.
Tashin alkiyama, annabi ya je Baitul Maqdis, an tashi alkiyama ta annaba manzanni ba ta farar hula ba.
Na'am.
Mun gani a rubuce har mun sallah. To sai me? Alkiyama ce fa Allah ya warwaro ta annaba, inuna annabi ce zuwa ga yadda take ba. Karewa kenan. In kai kana tunanin ita ce ai alkiyama, to gata an warware ta.
La ilaha illallah. Na'am Shehu.
Kaga an kiranta yawman nadamati, yawmal waqi'ati, yawmal qari'ati, yawmal tagabun, yawmal hasarati.
Na'am. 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 La ilaha
La ilaha illallah.
illallah.
Allah ya kiranta yawmal hasarat fa, yawmal gummati, yawmal hazani, yawmal karbati, yawma kullu karbin.
Na'am. La ilaha illallah.
Ana siffata bala'inta da musifarsa, da musifarta ita ranar. Allah da ya tashi dan nuna waye annabi Muhammad, sai tattara annabawa daka daka, sai ce Jibril za mu nuna mai da alkiyama annabawa take ba, dan ya ga yanda ake.
Mun gode.
Annabi haka ya fa kawai kawai sai ga igagun nan yana fashewa yana fitowa, annabi annabi manzo manzo annabi annabi manzo manzo annabi annabi manzo manzo suke ta fitowa daga ƙasa, kawai kura ce take tashi.
La ilaha illallah.
Annabi ya shiru yana kallo, gashi Allah ya nuna magan da ake alkiyama. To me gaibin?
La ilaha.
Jibril ne dan aikin annabi ne.
Shikenan.
Ba shi to ai su ake faɗa ne ai.
Mun gode. La ilaha.
Mika'ilu ya zo gun annabi, ya zo gun manzo Allah, sanda aka aiko annabi sai Abu Jahal kai Sulaiman wannan abun, ai shi ya zo ya ka bushara.
Gaske. Na'am.
Annabi ce ya kuke mun haka ne? Yace da sa Abu Jahal, ko ba ku san rayuwata? Ya aka sai ga Mika'il sai rungume shi, ce haba annabin annabawa, haba manzan manzanni, jakadan jakadu, Allah bai taba kumanda irin ka ba tun da duniya take.
Sallallahu alaihi La ilaha illallah.
Allah bai taba ajiye wanda zai dasa kansa da kansa ya dasa ma la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Mika'il ce wallahi ba shi kamar ka. Yace kai haƙuri, duniyan nan fa a hannunka take.
Mm.
Annabi da ya ji wannan imike idan ki ƙasa haka, idan kiran ya riƙe, billahi lazi da haka sai ga duniya a tafin hannunsa, farkonta da ƙarshe, gabar da kudu da arewa.
La ilaha. La ilaha illallah. Mun gode.
Mika'il ce ka gani ko?
Allah ya ka miki ce.
Ashe da kafi ni sani ma in ji Mika'il.
La ilaha illallah.
To da Allah mai wannan yaya? Shi sa duk wanda zaka ji ina kaza ai bai san ci annabi ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Mun gode.
Shi sa duk wanda zaka ji ai annabi kaza, wallahi tashi ka gudu.
La ilaha illallah.
Wanda Allah yake tashi.
Na'am.
Na taɓa gaya muku mala'ika Jibrilu ne fa izo gun annabi ya ce Allah ya ce ka faɗa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum zunubakum.
Mm. Sallallahu. Fattabi'uni. Ƙara lafiya.
Sai ya kalli annabi ya ce ya rasulullah ka riƙe? Zai tafi, annabi ce zo Jibrilu, dama ka taɓa gayan wahayi sau biyu ban riƙe ba, Ka sake gaya mun.
La ilaha illallah.
To Allah ya ce ya ɗauki littattafai 100 da guda huɗu wannan ibe annabawa manzanni ya sa ƙirjin annabi. Duk suna kansa shi annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am Shehu.
Ka fahimci wannan?
Na'am.
Ya ɗauki annabtarsu ya bashi.
La ilaha illallah.
Annabtan nan 124,000 ya bashi.
La ilaha illallah.
Girman karamarsu an bashi. Ka tsaya ka ji fa.
An gama. La ilaha illallah.
Darajarsu an bashi. Ɗaukakarsu an bashi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sanin da aka ba su an bashi.
Muhammad.
Ka gane?
Sallallahu.
Allah ya ɗauki manzanni 312, manzancin an bai annabi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Darajar manzancin an bashi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu'ujiza an bashi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ɗaukakar tasu an bashi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka fahimci wannan?
Na'am Shehu.
Duk an tattara an zuba ƙirjin annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji maganan nan.
Mun gode.
Sannan Allah ya tattaro yaren duniya kaf wanda za a yi magana da shi kowane iri ne.
Na'am. La ilaha.
Tun daga kan Adam har zuwa ƙarshen ɗako ya ƙarshen yaran Allah ya cakuɗa ya tura manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce duk ka iya komai. Allah kuma ya ce kaf ai a wannan kyautar da Allah yake masa ne. Ya ce mun tattara kyan mutan duniya so 100 kai kaɗai muka biyawa.
Na'am. Sallallahu alaihi.
In za a kamo ka sai an haɗa kyan mutan duniya so 100 an manna mutum ɗin sannan ya zo da kai.
La ilaha illallah.
Ya za a samu?
Ya.
Ko za a same shi?
La.
Allah ce mun tura maka.
La ilaha.
Ai kaga an gama komai.
An gama.
Idan annabi ya so abin yi haka sai ga lahul mahfuz.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Abin da za a rana sai Allah ya nuna masa.
La ilaha.
Abin da za a gobe sai Allah ya nuna masa.
La ilaha.
Shi sa ita alƙiyama na sha faɗa ka ɗauki Kashiful Gummati.
Na'am.
Littafi ne ai.
Na'am.
Kashiful Gumma.
Mm.
Ka je kasuwa ka siya.
Na'am.
Ka gani billahi lazi da annabi rinka wasa da alƙiyamar da za ta zo waccan da ake magana kanta ko kaga ya faɗi alamomin ta ƙanana, ya faɗi alamomin manya da yadda za a tsaya gaban Allah.
Na'am.
Ya ce farko ga mutane, sai aljanu su kewaye mutanen.
La ilaha.
Ka gane?
Na'am.
Sai dabbobi su kewaye aljanin, duwatsu su kewaye dabbobin, bishiya ta kewaye duwatsun, sai kuma tsuntsaye su kewaye wannan duwatsun.
Na'am.
Haka za a yi ta yi, sannan sai Allah ya sa mala'iku su ɗaura gun.
La ilaha illallah.
Billahi lazin kawai dutse haka sai ka je laushi, bishiya sai ka ji ta laushi.
La ilaha illallah.
Duk mai reshen da ta soki mai reshi ma Allah ce a ranar sai mun kwato mata hakinta.
La ilaha illallah.
Ka ji maganin nan fa.
Sallallahu.
Idan mai ƙaho ta soki yar uwarta Allah ce za mu rama mata.
La ilaha.
Dabba fa ya kai mutum mai hankali, mai ilimi, mai nutsuwa.
Illallah. Na'am.
To Jibrilu da ya tambaye annabi waccan sai ya ce Jibrilu wai waye aiko ka, wake ba ka wahayi?
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya ce Allah ne.
Na'am.
A daidai ina yake baka? Ya ce Baitul Izzi. Kai da shi ne ce a bayan hijabi. Ka leƙa ka gani? Ce a'a, kawai umarni yake karɓawa.
Na'am.
Annabi ce na umarce ka Jibrilu, idan ka je an baka wahayin, ka leƙa, ka tona, ka hankata, ka yaya, ka gano wa yake baka wahayi.
Na'am. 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 La ilaha illallah.
To Jibrilu Allah ya aiki, annabi ya aiki.
Na'am. Gaskiya ne. Na'am.
Idan Allah ce wa ɗi'ullaha, ku bi ni ku bi shi.
Aliyu Rasul. Dole.
Jibrilu ya bi Allah ya karɓo ake, to sauran aikin annabi Muhammad.
Sallallahu.
Kuma nan doka ne Jibrilu ya buɗa, annabi ya ce ka buɗa.
Ta.
Ka gano min ya ake ciki.
La ilaha illallah.
Saboda ya ce da annabi ka riƙe, dan annabi ya gaya mafa Jibril na girma riƙewa.
La ilaha illallah.
Wallahi ai baya mantuwa shi.
Wane mutum? La ilaha.
Baya yi. In kaga an sa annabi wani abu saboda mu ne, dan wata hukunci da wata doka ta shigo dan mu aiki da ita.
Na'am.
An gane?
Gaskiya ne.
Jibril ije itar da mala'iku daka daka a gun.
Na'am. La ilaha illallah.
Kawai suna jiran umarni. Jibril je karɓo wahayi. To zai juya sai ya tuno annabi ya ce fa itona ileka ya hankata ya yaya ya gano mai ya yake karɓo wahayin ne.
La ilaha. Ta. Na'am. La ilaha illallah.
In bai san annabi bai san shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa ka ji na ce ma mutanen yanzu waɗanda ba su fahimci annabi ko kuma ‘yan hasadarsa, wallahi azim da ƙur'ani ina sauka ko Allah duk ‘yan wuta ne.
Na'am. Na'am Shehu. Na'am. Na'am Shehu. La ilaha illallah.
Allah gaya muku ne.
Gaskiya ne.
Na san duk laifin da kai Allah ban ce zai ƙona ka ba, amma an ka taɓa ƙadarin annabi wallahi na san kun ɓata da Allah.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Ni na san wannan karatun.
La ilaha illallah.
To wannan Allah yake masa wannan, Allah yake lallaba abunsa, yake lallashin abunsa, ya ce komai naka ne, Ni ma Allah naka ne.
Gaskiya ne.
Kai Allah ya ce naka ne, akwai rahama da jin daɗin da yafi wannan? Komai nasa ne fa ice ni kuma naka ne.
La ilaha
To kai in ba baka da tunani ba, duk abin da aka ce annabi ga zaka ce yayi.
Kenan.
Ba haka ba ne? Shi sa ai Allah da ita sai ya ce da manzo Allah kai fa imani ne.
Sallallahu alaihi Dole.
Sai an imani da kai zan karɓi mutum. Kai fa musulunci ne, sai da kai za a yi musulunci.
Dole.
Kai fa addini ne, sai da kai za a yi addini.
Dole.
To kai wannan abun uku da aka bashi, la ilaha illallah.
Muhammadu Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah. Kaga matsayin wannan abun?
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ba shine imanin ba.
Gaskiya ne.
Sai ya ce kai ne imani.
Mun gode.
Kai ne musulunci. Ka kula fa da addini ba. A ce kai ne addini na Allah.
Mun gode.
Kuma kalli girman Allah. Yace saboda in ba kai duk wa'annan ba za su tafi ba. In ba kai musuluncin ba zai tafi ba, in ba kai addinin ba zai tafi, in ba kai kuma babu imani.
Allah ya ƙara lafiya.
To dan Allah dan annabi mai wannan matsayin yaya?
Sallallahu alaihi
Jibrilu ya tuno Qur'ani ya ce wa may yudi'ir rasula faqad ata Allah.
Na'am.
Wannan annabin to ya bi Allah. To Jibrilu ya je wajen, ya tuno annabi, ya tuno Allah.
To. La ilaha illallah. La ilaha
Ya ce Allah na bi ka, kuma ka ce in bi annabi, amma baka ce in tona nan ba, amma ya ce shi in leƙa, in tona, in hankata, in yaya, in gano ya ake wahayin ne.
La ilaha. La ilaha.
La ilaha illallah. Shi yasa ka ji na ce ilmul awwalina wal akhirina, ilimin farkon duniya da ƙarshe Allah ya tattara ya dunkule ya cusa a ƙirjin Annabi Muhammad. Shi yasa na sha gaya muku da abubuwa kai fa annabi da ilimi da wayo da hankali da a duniya ake samu, shi da su ya zo.
To. Da. Biyu. Uku. Gaskiya ne. La cikin.
Komai ba a koya ma ba, kawai ya zo da iyasa.
La ilaha illallah.
Wallahi ba annabin da ya zo da wannan sai shi.
La ilaha illallah.
Shi kadai. To ai duk mun karanta annaba suna da girma, suna da martaba, suna da daraja.
Gaskiya ne.
Da annabi zo ne sai ya shafe su.
Shikenan.
Ai shafe su.
La ilaha illallah.
To ai mun gani a rubuce littattafan su Allah ce sun daina aiki, annabta ku ta daina aiki, manzancin ku ya daina aiki, mu'ujizar ku ta daina aiki, karama ku babu ita, sai dai a faɗi tarihinta.
La ilaha illallah. La ilaha.
Duk mun ba shi zai yanzu.
La ilaha illallah.
To wannan to ba haka yake haka muka gani a rubuce.
Yake.
Yanzu ma shari'a da zabura, at-taura fa, injila fa, suhubi Ibrahim fa, ba ruwanka da su, sai dai a babu imani a ce ka yi imani da littattafan da aka saukar daga samawiya.
Ila. Gaskiya.
Sai ka ce na yadda shi, in baka ce ka yadda ba sai ka kuma yadda ba. To Qur'ani fa, kai sai ka ce ka yadda so ɗaya shikenan, ko zai yiwu?
Ina.
Ka gani shi komai nasa da shi ke tafiya. Jibril isa ki fuka-fukansa a gun, wallahi mala'ikun gudu gani suke ma tashin alƙiyama za a yi.
La ilaha illallah.
Ba bai taɓa yi ba. Ibaza fuka-fukan ne icika gun tsartsar, gwalagwalansa suka fito, gashinsa gadar-gadar na demon ya tashi ikewaye gun, mala'iku sai suka mammike to lafiya sa an ba shi umarni.
La ilaha.
Eh, annabi ya ba da umarni. Ya san shi annabi in ce ayi kaza, ya san Jibril na can yana fafata da kansa da mala'ikun wajen.
La ilaha illallah.
Ya ce ya rabbi, tsarki na gare ka, girma na gare ka, buwaya na gare ka, sani na gare ka, iliminka ya riga ni sanin abun da ya faru ni da habibuka.
La ilaha illallah.
Ka ce ka in buɗa, ya ce in buɗa. Allah ya mun afuwa, dole sai na bi shi.
La ilaha illallah.
In ban bi shi ba na san bin da nema ban bi ka ba.
La ilaha.
Dan ka ce in bi ka in bi shi. Ka ji masana annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kullum shi za ke cewa baki ne ma fa yake wai dan nan ke wannan shirman ba shi ke wannan shirman ba.
La ilaha illallah.
Yanzu kai in bar da mutum lalacewa ta kai lalacewa, wai har kai tunanin ba in gano illa a gidan annabi. Wannan kaga bala'i ne. Har kawai wani kwakwalwarka ta baka sharrin shedan. Shedan ne fa, wallahi shedan ne.
La ilaha.
Sahabbai suka zo gaban manzo Allah kuka suke suna kallon sa.
La ilaha illallah.
Wallahi ga su an ba su aljanna, amma su ba aljanna suke shi suke tunani.
La ilaha illallah.
Kai ba baka aljanna ba, kuma kana gano ma bai kai ba, to ya ra'ayi ya gani? Yasa kullun ka na cewa masu yawa annabi ku tsaya tsayin daka.
Na'am shehu.
Wannan tafiyar ta annabi ita ce tafiya. To ita Allah ya nuna mana, in kuma ka ce ba Qur'ani ba ne, ɗauko Qur'anin.
Gaskiya.
Dama na sha gaya muku.
Na'am shehu.
Ni ba hafizi ba ne.
Ka faɗa ka
Amma ne laushi. Ko ba haka ba? Mun duba Qur'anin mun ga da annabi ake yi.
La ta ka bincike.
To dan Allah dan yaya?
La ilaha.
Ba za ni ba?
Dole.
Jibrilu yana ya hayyu ya qayyimu ya hayyu. Ya kama wannan hijabin na wajen ya kama ihankace.
La ilaha illallah.
Kawai Jibrilu ya ta zai ga Ga Allah agun.
Allah Allah.
To ai shi a tunaninsa Allah ne yake ba shi wahayi. Ko ba haka ba?
Na'am.
Kawai sai Jibril iga wani hijabi yayi ukun wannan hijabin.
La ilaha illallah.
Idan da matsawa iga ashe ma ba iya nan abin yake ba.
Na'am.
Ya hayyu ya qayyimu, ya hayyu ya qayyimu.
Na'am.
Ikama na hijabun da nan mala'iku hankalin gun ya tashi na mala'iku.
La ilaha illallah.
Yankace sai ga wani hijabin zai bi wannan.
La ilaha illallah.
Sai ya ce to ya rabbi, baka ce in tona nan ba. Ko me yana nan?
La ilaha La ilaha illallah.
Ko me ina nan go? La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Annabi fa girmansa ba za a gano shi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Girmansa da darajarsa ta fice duk inda kake zato. Kuma ka san mamakin da nake yi guda ɗaya. Duk inda aka yi fitina a duniya shaiɗan ne.
La ilaha
Wallahi duk in haka Qur'ani ya ce. Qur'ani ma sai ya ce ina gudana jikinku kamar inda jininku yake gudana a jikinku. Haka Qur'ani ya faɗa. To dan Allah dan Annabi an yi a can fitina shedan ne, an yi a can fitina shedan ne, an yi fitina a can shedan ne, an yi taro a nan na Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ya zo gun.
Gaske.
Can an yi taro Annabi Muhammadu ya je.
Gaske.
Can taron Annabi Muhammadu ya je. Wai sai kai musu da nan baka musu da can ba.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
To wannan wani irin karatu ne? Kaga ma kai baka fahimci karatun ba kenan.
Gaske.
Ba haka ba ne?
La ce ka bincike.
Shi kuma tsarin Allah me yasa wa'annan Ahlul kitabi suke da ƙwaƙwalwa?
Na'am.
Nan fa sai a kunna ma TV ɗaya. Duk Kano aka kama sai ta kama.
Wallahi.
Ba ta kama ba, amma asalin nan ne.
Dole. Wallahi.
Nan ne inda abin haɗin yake. Amma duk wanda ya kama kawai wal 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 sai ti.
La ilaha.
Ba haka ba ne? To ana so ka gane ilimi.
Gaskiya.
Idan ilimi ya zo ba sai ana ka ba.
Na'am.
Faɗaɗa shi.
Gaskiya ne.
Wani a nan yana nan inda abin da ya sani kai da kake ganin malami ne, billahi lazi ƙwaƙwalwarsa ta riƙe abin da baka iya riƙewa ba.
Allah ya ga
To ba haka ba ne? Yasa kullum nake gaya mu mun san harkar ilimi.
Gaskiya ne.
In na ga mutum da ilimi har tsoronsa nake ji.
La ilaha illallah.
To ana san ya san abin da Allah ya sanar da shi wannan kai baka san shi ba.
Gaskiya ne.
Haka tsarin ilimi yake.
La ilaha illallah.
In ka fito ka ce kaza za a ce a'a ba haka ba ne.
La ilaha
Ka takure ilimi, ka zalunci ilimi.
Gaskiya ne.
Ba haka ba ne?
Na'am.
To wannan fa annabawan baya gaba ɗaya tun daga annabi Adam har izuwa kan annabi Isa wanda daga shi sai manzo Allah.
La ilaha. Sallallahu alaihi wasallam.
Ba a taɓa ƙirƙiro cocila ba.
La ilaha.
Cocila mai batir ma ba mai wuta ba. Wani ya haska ta yi haka. Wallahi to in an yi a gayan ma.
Ina La ilaha.
Ba taɓa yi ba. Amma Allah ya ce za mu yi a ringizon ilimi a cikin al'umma annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Yanzu ba gashi muna kallo ba, ba an gizo wannan ilimi.
Mun gani Wallahi.
Kawai sai ka zo ka takaita ka ce ai wancan kaza ne.
Na'am.
Me yasa ka ji na ce ma idan mutum yana magana bid'a duk abin nan da muke ma duk bid'a ne.
Gaskiya ne.
Ba ta alheri ba ce, kyauta ce ma fa Allah ya mana fa.
Haka yake. Na'am.
Yace za mu yi ku arin gizon ilimi saboda mun ba ku mai ilimi.
Gaskiya ne.
Shi annabi kansa shine ilimin.
La ilaha illallah.
To yaya?
Mun gode.
Sai ya ce fa akwai abin da zai zo nan gaba Abubakar ba za ku gani ba.
La ilaha
Na gaba za su gani. Allah zai musu kyauta irin kyauta aljanna a duniya. Ba ga ta muna kallo ba.
La ilaha. Wallahi.
In ka je wani hotel din yaya?
Wallahi Allah ya ƙara lafiya.
In ka shiga wani gidan yaya?
Wallahi tallahi.
To an hasko mana ne dan kadarin annabi Muhammad.
Sallallahu
In ba ka da ilimi da yawa sai ka kasa gano karatu. Wallahi kasa ganowa za ka yi. Ba haka ba ne?
Haka yake shi.
To ƴan uwa wannan wajen da nake gaya muku zan da kan wannan a ringizan ilimin da Allah ya mana.
Na'am. La ilaha illallah.
Eh, ku riƙe min shi.
Na'am Shehu.
Ka gane ko? Jibrilu ya hayyu ya qayyimu ya hayyu ya sai hankace sai ga annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi
La ilaha. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Mun gode.
nabi rahmati nabi taubati nabi izzati nabi majadi kashiful gummati kashiful kurabi la ilaha illallah.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah. Manzon Allah. Manzon Allah. Manzon Allah. Sallallahu alaihi wasallam.
Jibrilu sai ga annabi a zaune akan kujera akan wata alkyabba ya cika gun tsartsar ga mala'iku gaba da ba suna salatin annabi Muhammad.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Baka san annabi Muhammad ba an gama da kai. Sai kullum muke cewa mutum ya gano kadarin annabi.
La ilaha.
Ko yaya ka dan gano don ai tafiyar da kai. In baka gano ba shirme za ka yi.
Allah ce ka bincike.
To ina abu har na ma gashi nan suke.
La ilaha illallah.
Ba sa yi ko ba sa yi?
Suna yi. Wallahi suna yi shi.
Waya fa za ka ɗauka yanzu waya.
Yanzu ba.
Ina China kana nan.
Na'am.
Ya ake cewa ina kallon kana kallon ka.
Allah ya ƙara lafiya.
Eh? To abin da ake video call haka ake fa. Kana magana da shi ina kana kallon sa ina kallon ka.
Wallahi tallahi.
Ilimi ne.
Gaskiya ne.
Jibrilu da annabi ya murmushi, la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Gwalagwalan kyallin hasken haƙoran annabi Muhammad.
Sallallahu.
Ka san in yana magana haƙoransa wannan bai taɓa wannan ba, duk wushirya ce.
La ilaha illallah.
Sai wani haske irin ka fitowa daga tsakanin wushiriyar bakin manzon Allah.
Sallallahu.
Ta haska Jibrilu ɗau. Tsarki ya tabbata ga Allah, Jibrilu ba sai rinka mayan faɗuwa.
La ilaha
Hasken annabi ina nema ika da shi.
La ilaha illallah.
Annabi da ya danko hijabi sai ya jefa.
La ilaha illallah.
Jibrilu sai gagun ya rufe.
La ilaha illallah.
Ya shiru sai ya to ina tunan to annabin nan wallahi ba za a san shi ba.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi
To mala'iku kansu ya kasa ɗauke girman annabi, dama kai waye kai?
Ba mutum.
Abin da ake so dai ka sallama masa.
Kawai kenan.
Ya to Madina.
Na'am.
Ya zo ya tadda annabi a cikin sahabbai a zaune.
La ilaha
Annabi ina ba da hadisi yana ba da Qur'ani. Ya ce a Jibril ne, ya ce ya Rasulullahi ni ne. Ka gane ai.
Na'am.
Ya kawo wahayi. Zai tafi ya ce Jibrilu zo mana. Na baka sako, ya ce kai haƙuri. Wallahi ni ban san haka kake ba.
La ilaha
Ni da ma ban san ka ba. Ka ji ba?
illallah.
Wallahi ba wannan isan haƙiƙa ka sai Allah.
Sallallahu alaihi.
Duk inda aka je a fada Allah sai an ganka.
Mun gode.
Ba Allah ne yadda ba?
Gaske.
To yasa kullum muke cewa mutanen da suke ganin shi annabi wai an ce in an yi taro a kansa ya je ce sai su rinka ga akwai wani ma da ya ce wayan ana jauhara, subhanallahi.
La ilaha illallah.
Wannan dan yankin annabi yana da nauyi a ja ai za a ji nauyin mutum. Kaga wannan ka zo ka rinka ridda baka san kai ridda ba. Ina kai ina wannan shirman. Wancan shedan da aka bashi wancan dan iska ne fa.
Gaske.
Tsinanne ne, la'ananne ne.
Gaske. Gaske.
Me yasa baka inkari da shi ba?
La ilaha illallah.
Ai gashi nan.
Na'am.
Baka inkari da wannan ba.
La ilaha.
Kuma wallahi inda na gaya mu ko mace ce da miji suke faɗa a ɗakin zai sake ta ko wallahi shedan ne yake shiga.
La ilaha.
Zake shi.
Inna lillahi.
Kai ko mare ta.
Na'am.
Haka yake yi.
Gaskiya ne.
Gaya ma bakan magana.
Inna
Sai ce ci zalunta. Zalunta din sai ya nuna ma wani abu kai a gaskiya kake nan kuma ƙarya kake.
La ilaha.
Kuma shaidan ne. Yana fitar sai ya tafi can ma.
Na'am.
Ya can an yi saki can ma sai a yi saki.
La ilaha.
San sai ka tara ana rigima can ma ana rigima. Allah ya ce shi ne shi kadai muka bai wannan aman. Duk duniya ba kakkai tunanin wai iya Kano ko Najeriya ko Afirka, duk duniya. Inda ta riƙe a sakan ɗaya ke kyau duniya gabar da yamma kudu arewa shaidan.
La ilaha.
Ka ji wani inkarin sa?
Ina.
Ta dai malam.
Allah ƙara lafiya.
Allah ai shi sa kullum muke cewa ka daɗa fahimtar shi annabi tukun. In baka fahimce ba shi sa ake wannan ta'adin ba, ake wannan ɓarnas.
Wallahi tallahi. Na'am.
Ka ga mutum kamar musulmi, kamar malami. Ni shi sa ai nake so idan mutum yana karatu in ji wani littafi ne.
Gaskiya ne Shehu.
Sai ai ƙi faɗan littafin.
Na'am Shehu.
To ai a karatun da zai faɗi wannan ta'adin babu shi a littafin a rubuce.
Mm. La ilaha.
A baki ne yake ƙirƙiro shi sai ya ce a wani littafi, wani littafi?
La ilaha.
Ai sai ka fito da littafin ka ce littafi kaza.
Ce aka miki. Gaskiya.
Haka ne?
Na'am.
To kullum abin da muke so da bawan Allah, mu abin da addinin musulunci yake so a haɗa kai, a dunkule, a tafi gu ɗaya.
Gaskiya ne. Na'am. Na'am.
Haka tsarin addini yake. Annaba ka yi sahabbai kuma suka riƙe alƙawari, suka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya akan la ilaha illallah ake tafiya.
Mm. Madaurin gida. Na'am Shehu. Muhammadu Rasulullah.
To da Allah ba a gama lafiya ba.
An gama.
To na sha gaya muku, mu mutanen yanzu wasu sai Allah ya ɗauki baiwa sai i ba su.
Na'am Shehu. Na'am.
Ka gane? Ta a zauna lafiya kuma a dage. Yanzu ka je wani na nan ya duƙufa kan salatin annabi.
Sallallahu alaihi
Allah yana nan a ɗaki yana ta kuka ya rasa ma ya zai da annabi saboda ya ratsa ma zuciya saboda soyayya.
wasallam.
Wani kuma yana nan ana faɗa annabi baƙin ciki ike dan bala'i.
La ilaha illallah. Ka.
Wallahi sai ka ji mutum yana ta ɓacin rai, shi tunaninsa ai Allah ne ya ƙirƙiri kowa kawai Allah za a duƙufa a bauta, ai dama ana bauta Allah.
Allah tsare mu. Gaskiya ne.
Ba a shirka da Allah.
Mm.
Annabin nan ɗaya ne a zamaninsa, tun daga zamaninsa har zuwa tashin alƙiyama duk wata al'umma da ka gani an shafe annabinsu, an shafe littafinsu.
Gaskiya ne. Na'am. La ilaha. Na'am.
Annabinka annabi Muhammadu, ko kaki ko kaso ko wani addinin kake yi ko in an je gaban Allah, Allah ba ruwansa da wancan addini.
Sallallahu alaihi. La Na'am. La ilaha illallah.
Ba mun aiko shi ba, mun ba shi littafin mu, ba ruwanmu da wani.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Kana nan za a tsaye da ka ce isa ce wai Haka Allah zai ce ma.
Allah ya ƙara lafiya.
Ka ce Annabi Musa ce waye Musa?
La ilaha.
Musa annabi ne, zamanin sa mun bashi ya fice.
La ilaha.
Tun daga zamanin Isa muka saka wa wannan annabin namu. Muka ce shi kaɗai zai mallaki duniya, shi kaɗai ne annabin duniya, gabar da yamma, kudu, arewa, tsakiyar duniya, sama da ƙasa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Allah ce duk mun bashi.
Sallallahu alaihi La ilaha.
Karewa bashi ba kaina na bashi. Karewa bashi ma Allah ce ni ne imani da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai wani kuma?
Na'am.
Ko akwai shi?
La ilaha.
Allah ya ma wannan tagomashin malam ba sai dai a sallama ba.
Dole.
In kai mutumin annabi Uzairi ne, ya ai kai annabi Allah ya ce ai an gama da maganar Uzairu.
La ilaha illallah.
Annabi ne mun bashi annabi ran da iwa fati. Na taɓa gaya muku abin da makaranta, duk annabin da aka bashi littafi ran da i mutu, kaga littafinsa ya kare.
Gaskiya. La ilaha. Na'am. La ilaha illallah.
Shi ne ɗaya, mu'ujizarsa ta kare, karamarsa ta kare, gidansa ma ya kare.
Da. Na'am. Uku. La ilaha.
Wallahi sai annabi Muhammad shi kadai ne.
Sallallahu alaihi Na'am.
Ai daɗin da na ji, Allah ya ce da Habibur Rahman, manzan Allah kenan, ya ce kai ko kana nan ko baka nan, kana nan, ko an ko an so da shi za a tafi.
La ilaha. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. Dole.
Allah ya ce to ko annabi yana nan, ma'ana ko hijira ko magon Allah ya fati, Allah ce kana nan da kai za mu yi tafiya.
Dole. Mun gode.
Yanda za a faɗe mu haka za a faɗe ka, yanda za a girmama mu haka za a girmama ka, yanda za a ɗaga darajar mu haka muka ce a ɗaga darajar ka.
La Sallallahu alaihi wasallam. Dole.
Wa rafa'ana laka, haka Allah ya ce mun ɗaga ambaton mu da naka, a faɗe mu a faɗe ka.
Zikira. Mun gode. La ilaha illallah.
Wata ruwa ma Allah sai ce kai ku faɗe shi ni ku ƙyale ni.
Shi kenan.
Na faɗi da yawa, ku faɗa mun shi, ni ma faɗarsa nake.
Mun gode. Sallallahu La ilaha illallah.
To ka gani, to wannan annabin da Allah yake masa wannan, daga nan Jibrilu billahi allazi sai ya canja ma zuwa.
Mun gode. Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha.
Idan yi zo san da yake wa annabi da ladabi da biyayya da sun kuyar da kai, saboda ya ga abin ya kai iyaka.
Sallallahu. La ilaha illallah.
Duk inda ije a gun Allah sai ya tadda annabi a wajen.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji maganar nan. Wani lokacin Jibrilu idan ya ga abu kamar ya taɓa zuwa lauhu da kalamu,
Na'am. Ha.
kawai sai tadda kamar annabi a tsuguna a wajen.
La ilaha illallah.
Ya rabbi wannan waya? Sai cewa ka sani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ce eh kamar ma'aikin kai ce shine.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ce ya rabbi ai a duniya ke ce nan ma yana nan, watar ma yana nan guna.
La ilaha illallah.
Allah fa ine ma wani irin so da kai baka gane irin san ba.
La ilaha illallah.
To wannan Allah yake ma wannan. To ni mamakin da nake wani Allah ya annabi, to kai ina ruwan kawai?
La ilaha illallah.
Kai ba ruwanka da wancan alaƙar ta Allah da annabi hanta da jini ne.
Gaskiya ne.
Ruwan daɗi ruwan zartsi a haɗe su a ce waro.
Ba kai sawa.
Kai ka isa ka waro su?
La.
Kai na ka ware?
La ilaha illallah.
Kisa to kullun shi annabin nan da kake gani, na gaya muku Allah ya ce zai masa 41.
Na'am.
Na fara gaya muku.
Na'am.
Yanzu fa ɗaya muka ɗauka na salati muke ta yi.
Sallallahu
Har yanzu ban gama ni gun tsaya ba.
Ina.
To ana cewa za a tsaya a koma kan annabi, to kaga akwai kiran da annabi ya yi a Maka.
Na'am.
Akwai hijirori da ya tura sahabbai suka yi.
Na'am.
Akwai wasu daga cikin mu'ujiza annabi ba mu gama ba.
Gaskiya ne.
Akwai karamarsa ba mu gama ba.
Na'am.
Akwai irin matsayi da Allah ya bashi a ƙwaryar Maka, yanda aka fafata da kafirai ba a gama ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Gwagwagwar da aka yi ba a gama ba.
La ilaha illallah.
Sannan dawo ɗan fitar da annabi ya yan makwanyi, yan hakimai haka ije ya kakkai saƙuna da yan rigimu ba mu komai a ciki ba.
La ilaha illallah.
Ba faɗa ba.
Na'am.
Sannan ya dawo a yi gwagwarmayar da za a yi a wannan lokacin. Khadija sai da Khadija wafatinta, wafatan Abu Ɗalibi.
Na'am.
Sannan duniyar ta zamo ta iri.
La ilaha illallah.
Ka gane?
Na'am.
Ta kai annabi in yana tafiya sai ta kai wayannan kafiran doka ma suka sa kar ka kuma fita waje.
La ilaha illallah.
Sai su Abubakar suka ce dan me aka ɗauki makamai, kibiya, mashi, ka gane, gorori haka za ga sabbai sun yi shigan janjami ba saboda manzo Allah. Su da a taɓa takalmin su wallahi sai dai a kashe su.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
A kashe su buris.
La ilaha illallah.
Sai ga Jibril ya zo.
Mm.
Allah ya ce a ga ma wallahu ya asbuka minan nas.
La ilaha.
Kowa ya tafi.
Shi kenan.
Mai kariyar ya karɓi kariyarsa.
La ilaha illallah.
Kai annabi kai sai kare shi ba kai sa ba.
Ila. La ilaha illallah.
Sai ga fa Jibril, Allah ya ce wallahu ya asbuka minan nas.
La ilaha.
Allah shi zai tsare ka daga sharrin kowa.
Mm.
Fito ka tafi kai kadai. An taru da makamai ana jiran annabi, kawai sai gashi ya fito.
La ilaha illallah.
A bazar ai gashi nan.
To.
Aka ce ina samu, aka ce wasu ne ku leƙa, aka leƙa ba kowa, shi kadai.
La ilaha illallah.
Ke to tsakiyar su kowa da sanda sai aka aki.
La ilaha illallah.
An kasa taba shi. Ko ta gashi na ai.
La ilaha illallah.
Billahi azimu ta gaban sa izo shi ne.
Sun cika ba iyakar cika, shi ake so a je a kamo.
La ilaha La ilaha illallah.
Gashi kuma Allah ne ce wallahu ya asimuka minan nasi, ya ce mu za mu tsare dan sharrin mutane ko sharrin waye, ya ce a barka ka tafi, muna tare da kai.
Minan Allah ya Mun gode.
Allah ne yake tare da Annabi Muhammadu.
Sallallahu.
Akwai mai ya taba shi? Ya zo ta cikin su kowa sai tsuma yake yi. A'a, a lokacin Abu Sufyan sarkin su ne, ga Utbatu dan Rabi'a, ga Umayyah dan Khalaf, ga Walid ibn Mughira, ga Asi dan Wa'il, ga Shajjaru, ga Uqbat ibn Abi Mu'aydin, ga Abdullah ibn Qami'a, sun taru ga sarkin su Abu Sufyanu.
No. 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 No.
Sai aka ce to, sai Abu Sufyan ce to ai gashi na to. Abu Jahl ce ai kawai bin sa za mu, bin sa za mu bari i gangara can, ku gano mana baya su waye. Aka ga bayan ba kowa, shi kaɗai ne a dandalin ya to.
La ilaha. Sallallahu alaihi Mun gode.
Ka ji maganar nan fa. Lalai da igangara sai aka irin matasan naka aka ce ka gane ku fara bin sa.
No.
Wajen mutum 30 a cikin littafin da ake ce masa Kafatul Rasulullahi, babun wallahu ya asbuka minan nas.
Ga karatu ga hujja. Ga karatu ga hujja.
Ka ji maganar nan fa. Wallahi aka ware suka biyo bayan annabi wai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kamar Allah ya ce da ɗayin can kar ma ka karkato hanyar gida, sai da miƙewa.
No. No. La ilaha illallah.
Wasu matasa sai suka biyo bayan annabi da ya gangara.
To.
Ka san shi na sha gaya muku, yana gani ta baya
Gaskiya ne. Tamkar na gaba.
baya waiwaye haka bayi ka ga in yi haka to zai gano ma mil 1000 a baya.
Gaskiya. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Haka Allah ya gefensa da gefensa.
La ilaha illallah.
Ka gane?
No.
To wallahi sai suka biyo bayansa. Da suka biyo bayan annabi ya gangara ya gansu kawai sai koma rugu haka, sai ya dan taba dutse, sai ruwa ya fito, sai ya wanke hannunsa, ya wanke fuskar sa haka, sai ya gaba.
La ilaha.
Can sai Abu Jahal sai suka yi shatale tale a tar ta gabansa. Sai aka je aka tare gabansa, nan an biyo bayansa, can an taro gabansa.
La ilaha illallah.
To na bayan sai aka rasa sama suka yi, ƙasa suka yi, babu su.
La ilaha illallah.
Har wannan zancen tarihin da nake maka an ɓadda su, sama suka yi, ƙasa suka yi.
La ilaha illallah.
Sai Abu Jahal ce na wanda muka turo?
No.
Wallahi ba a gansu ba.
La ilaha illallah.
A'a, sai ce Utubatu ya aka yi har da yaran su, Walidu ya aka yi, ce ba mu gansu ba.
La ilaha illallah. Allah ya yi.
Kawai sai suka hango fuskar manzon Allah tana cancanjawa.
La ilaha illallah.
Suka ce to anya wa'ancan ba wani abu ne ya same su ba.
To.
Sai Abu Jahal ce abin da za a yi kuma koma. Sai gudu da.
La ilaha illallah.
Kai, Allah ya baka kariya wani mutum ya shiga ba malam.
La ilaha illallah.
Suka gudu suka kewayo ta baya, shi dai annabi ce kala ba. To Allah ne ya ce fita, muna tare da kai, mu ga mai taba mana kai.
La ilaha illallah.
Shi sa ka ji na ce abin da mutanen yanzu suke yi dan neman kuɗi akan su taɓa mutuncin annabi, billahi allazi la ilaha illa wa, idan da wahayi na sauka, kaga wayannan mutanen wallahi ba za su kai labari ba.
Sallallahu alaihi wasallam. No. Gaskiya ne.
Tun a duniya Allah zai musu. Kuma yanzu ma duk wanda zai taɓa annabi zira ma ido kaga da yaya zai cika. Su wayancan ba gashi ba, wayannan da na gaya ma fa su ne Maka, su ne sanadin Maka, sadokan Maka, yan asalin Maka, fitinannin Maka.
Gaskiya ne. No. Ilaha. No.
Sun kai duk wuta Allah zai sa su.
Ila.
Duk cikin wayannan ba ne da la ilaha illallah sai mutum ɗaya, Abu Sufyan, shi kadai.
Muhammadu Rasulullah.
Shi ma Allah ya daraja yarsa Ramlatu, yar Abu Sufyan, tana ɗakin manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ɗaga maka ba.
La ilaha.
Sau dan ka shiga wancan gidan akwai alfarma a gidan.
Gaskiya ne.
Gidan annabi akwai alfarma a ciki.
Gaskiya ne.
Ai da ya ɗanɗana.
La ilaha.
Amma duk wayannan masu ƙarfin da dukiyar ga ba shi ba.
La ilaha.
Allah kawai siffata su ike yi a Qur'ani. Ya siffata su, magana su ta ƙare. Su Abajal gudu suke suka kiwo aka duk gidaduwan wa'ancan, sai a ce ba gansu ba, ce wallahi batar da su.
La ilaha illallah.
Shine Abu Sufyanu sai ya taro kira Hamza.
To.
Ce Hamza, muna so ka kira wannan yaro naka.
No.
Sai ce wane ne? Ce wanda kuke ce ma annabi.
Sallallahu alaihi
Sai ce ai ba yaro na ba ne. Ɗana ne kuma ubana ne.
wasallam.
Annabi na ne, manzo na ne, jagora na ne, wallahi a duniya ban da sama da shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya.
Hamza ice kuma daga yau kanka kuma cewa in kira ma yaro.
La ilaha illallah.
Duk ba ya fi ku ba.
Gaskiya ne.
Sarki ne fa Hamza gaba da gaba da shi ke gaya ma wannan magana.
La ilaha illallah.
Me ya muku? Mutane muka tura suka bata ya ce ah, to shi ya batar da su?
To.
Ba ku je
La ilaha illallah.
ba za ku je ku nemo su ba? Ku je ku nemo su.
La ilaha.
Wallahi sai wannan tarihin da nake muku Allah ya ɓadda su.
La ilaha illallah.
Ba su ba maganar su. Ta ɗauro ma ƙasa ce ya ce bala'ahum Bala'ahum, haɗe su, bala'a haɗewa kenan.
Na'am.
Allah ce bala'ahum, haɗe su, ta haɗiye su, maganar su ta ƙare. Sai ba wannan tarihin fa, ko balan da ya fi wannan, ka je taɓa annabi Allah ya ƙasa da ka san ƙasan nan ko inda za ka kai ka?
Ina.
A to ka zo taɓa annabi an yi ƙasa, ka san irin inda Allah zai sa kai ka? Ka san dai zabaniya ya damƙe ka su ƙasa da kai.
La ilaha illallah.
To yasa kake ganin shi Annabi Muhammad wani irin wato rahama ce dunkulalliya.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
An gane?
Na'am.
To shi Annabi alaihi salatu wassalam, ƴan uwa, duk wanda ya same shi shine cikakken isa ma Allah.
Na'am. Na'am. Gaske.
Duk wanda ya rasa shi ma ya rasa Allah.
Na'am.
Shi yasa kullum nake gaya muku, duk wanda zai rinka ganin ga wani abu da zai ko da annabi ko ba annabi shi ya gano ibada kaza kaza kaza, mu Allah ya biya mu.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Na gaya muku, Allah ya nuna cewa duk in an bauta ma shi bai karu ba, in ka saba bai ragu ba.
Na'am. Na'am. Gaske.
Kyauta da ike bai bayi yadda taskarsa Allahu take haka nan take.
Allah.
Kuma ce ran alkiyama duk wanda ya je da aiki nasa ne.
Gaske.
Aiki ɗaya, wallahi aiki ɗaya Allah ya ce zai karɓa ya amfani, shine salatin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Amma duk in ka zo sallah Allah ce taka ci, ka je a yi ma hisabi.
Shikenan. La ilaha illallah.
Farkon abin da za a yi ma hisabi a kanta, ai Allah ya wannan hikiman ne dan idan ka tuku.
Gaskiya ne. Na'am. La ilaha.
Ka je ka yi sallah a lokacin ta cikakkiya, Allah ya karɓa. Billahi lazi a kalma ɗayan Allah ya damƙe ka a sallah ba za ku fita ba.
La ilaha illallah.
Ba na gaya muku ba sallah tana da kai, tana da ido, tana da zuciya, tana da ciki, tana da rai, tana da gwiwa, tana da ƙafa.
Ta. Gaske. Na'am. Ka faɗa ka ƙara. Na'am. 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 Hudu. Na'am. Biyar. Na'am. Shida. Na'am. Na'am.
Ɗan uwa, kan sallah an kace Allahu akbar, to sai sallah kai ya da su.
La ilaha illallah. Na'am. Ƙara lafiya.
Kana faɗa ka dasa mata sotsora jigajigan.
Allah ta ka bincike. La ilaha.
Don fa an je gaban Allah idan ba ta da kai wannan kabara in baka yi ta ba ta harama, to wallahi sallar ka bace ba.
La ilaha.
Kuma in za na sha gaya muku, mutum zai to an tada sallah kawai sai aka Allah ka ba sai to ka ga mai wannan bayewar sallah fa.
Na'am. Ƙara lafiya. Na'am. Na'am.
To ai ita kabbarar farko na gaya muku, ka tsaya cak ka faɗe ta faɗa farilla, tsayuwa don ita farilla.
Dole. Ya ka bincike.
Sai ka zo ka Allah, to wace kai ta sunkuyan kai ita dai ta farko dama baka ba ta hakinta ba.
La ilaha. Subhanallah.
To an ce ka tsaya cak gaban Allah, ko da liman zai dago, rabu da shi ya dago. Ai niyyatun mu'minin khairun min amalihi, niyyar mu'mini ta fi aikata sa.
Gaskiya.
Allah zai kalli niyyar ka ta ka samu jam'i, ce to in baka ladan jam'i baka dace ba da ka zo ka rasa sallah kana ganin kai sallah ce ne ɗaya.
Ɗaya.
In ka sa mata kai to sai rai.
La ilaha.
Ran sallah shine alhamdulillahi rabbil alamin izuwa wala dhalin. Shi sa aka ce in ka ga mutum yayi sallah ba fatiha ta karbu, sabon musulmi ne.
Gaske.
An gane sabon musulmi shine ya shiga musulunci yau bai san komai addinin ku ba.
Na'am. Na'am. Allah ya ka bincike.
To kaga dole shi ba yana da uzuri, kuma addini yana karɓar uzuri.
Na'am.
Kaga za a ce to kai ka je ka rinka subhanallahi, duk abin da zai wa Allah subhanallahi zai, kuma Allah ya karɓa.
Na tuba hujja. Na'am.
Domin mai shi da bai san komai ba, sai dai a ce je i wanka ya kaza ya kaza, ya a ce to kai in za a yi sallah ka shiga jami'i, ka san damu zai shiru zai yi.
Gaske. Na'am.
To ai bai san me zai faɗa ba.
Gaskiya ne wallahi.
In zai shi kaɗai sai ka rinka subhanallahi.
Shikenan.
In yi zo kabbara subhanallah, fatiyarsa subhanallahi subhanallahi subhan, sai yayi bakwai yayi fatiya. Ruku'insa subhanallahi, tasbihi in yayi to wanda ba komai. Subhanallah shine dagowa, bai iya komai ba sai an koya masa.
La ilaha
In ba haka ba zai sallar ba. To sai aka bai subhanallahi kawai, tsarki ya tabbata ga Allah, yi ta yi haka.
illallah.
To kaga wannan ai daban.
Gaske.
Kai ko da kake musulmi ne, an haife ka a cikin addinin, ka taso da iyayenka, ka balaga ka ga yadda suke yi, to sai ka je kai karatu.
La ilaha illallah. Na'am. Na'am. Dole.
So da ka kabbara ita ce kan sallah. Kai ka san ba in ba kai za a rayu.
Ina.
To Annabi Muhammadu ya ce kan sallah fati shine kabbara.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Kuma kabbaran nan annabi ba ta matsayi biyu, ka faɗe ta a lafazi farilla, ka tsaya dan faɗarta farilla. To ka to ga Allah ba ka ake ba ne.
La ilaha. Gaskiya ne.
To ɗan uwa, shi sa na kaya ma mu ba sani mulke da shi ba, amma sallan nan ka gane mun tsaya mun karance ta a Qur'ani, mun karance ta a hadisi, daidai ɗan gwargwadon cikin cokali.
Gaskiya ne. Gaskiya. Allah ya ƙara miki. Na'am. Sai albarka.
Ka gane?
Gaskiya ne.
Dama shi karatu bai da albarka bai da amfani.
La ilaha illallah.
Ka gane?
La ilaha
To kaga ka yi kabbara sai ka ɗora kabbarar da za ka yi irin wannan za ka yi.
Kuma dama na gaya muku in ka tashi kabaran nan hannunka wa'annan ka gansu guda 10 sai ka saita kunnanka haka haka, kaga haka haka zaka bankara su haka, sannan ka ce Allah, kawai sai ka halarto ga Allah. Kan ma ka je aka bar din tunanin ya zo gaban ka. Anta abudullah ka annaka tarahu fa in lam takun tara fa innahu. Haka ka san duk annabawan Allah ba wannan idasa al'ummarsa Allah suka gane shi kamar manzon Allah.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Ba su da wannan karatu. Annabi Musa ba sai mutane ce da Allah Musa ko dan dutse za mu sa sai mu kudirce Allah ne. Sai ce ba haka. Sai to itace ce ai ba zai yi ba.
Ƙara lafiya.
Allah kuwa shi ku annabi sai ce in kun geru gaban Allah ku bauta Allah kamar gashi, in idan ku baya ganin sa ku kudirce shi Allah ina ganin ku.
Gaskiya ne.
Ba mu yadda ba, ba mu kama ba, ba ma yi gwal din magana ta annabi.
Muna yi.
Ka gani? Ka dalili shi yasa aka ce ka seta hannunka guda 5 kawai inda fuskar ka ta kalla alƙibla su ma su kallata, kuma ka zo kusa da kunnanka sannan ka faɗe ta zallanta. Mun yi bayanin ta a baya.
Gaskiya ne.
Turan sallah shine Fatiha. In liman nace ina karatun Fatiha, ka bi shi a hankali. In kai Fatiha to kakkai sura, in karatun a fili ne sai ka kyala suras. In kuma kana Fatiha kar ka yadda liman ya ji. In yi sun kuya ba kare ba bishi.
Gaskiya ne.
In kuma doguwar sura zai kai sai karanta qul huwallahu. Haka aka so kai. Idan sallah a ɓoye ne ka karanta Fatiha da sura, ba ita sallah tasbihi ce, ba tsaya za ka yi ɗingingin kawai sai ya yi ruku'i sannan ka bi ruku'i ba. Haka manzo Allah ya faɗa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan annabi izo da ya sallah a zuwa raka'a biyu farko da sura, biyun ƙarshe ba sura, sai ce wala balin, sai aka ji sai sunkuya. Ya nuna musu biyun ƙarshe ba a sura.
Gaskiya ne.
Dan su ji yanda ake yi. Komai nuna musu yake ai shi annabi. Ka gani? To kaga wannan abu ne yake a rubuce a zane.
Gaskiya.
To ran sallah shine Fatiha. Idan ko dama aka ce liman an gane yana yi, ka saurare shi aka ce, amma an yadda karanta Fatiha.
Gaskiya ne.
In baka jin abin da yake faɗa gun a ɓoye ne, duk abin da za a yi na Fatiha da sura kai ma kai.
Gaskiya ne.
An gane? To shine ranta.
Gaskiya ne.
To kaga aka ce ran sallah Fatiha ce, idan baka zo da wannan ran ba, ai kaga baka da sallah. To shine dalili. Dama dai duk mun yi bayanin a ciki an gane.
Sai wa.
Ka ji wannan ko? To idan aka yi menene kuma zuciyar sallah? Shine niyya. Niyyar wa zan bauta Allahu ita ce zuciyar sallah. Ya zuciya take a jikinka? In ta ɓaci, ka ɓaci. In ta gyaru, ka gyaru. To sai suka ce to a niyyar da zaka kaddara Allah zaka bauta, to tunda haka ne ka ɗauki duniya wa ma fiha da abin da ke cikin ta watsa shi baya. Ɗauko Allahnka da sashi a gaban.
La ilaha illallah.
To lokaci ya kawo kai.
Gaskiya ne.
Amma zan ƙarasa muku wannan abubuwan da na faɗa in Allah ya kai mu karatun gaba. Shi sa ƴan uwa gashi mun ce za a yi salatin Annabi Nuhu ibn Lamuku alaihi salatu wassalam. To kuma lokaci ya cika kai, lokaci ya cika ko? Ko an ɗan yi ko kaɗan ne? Eh, ya cika ko? To da sai mu ji salatin Annabi Nuhu. Daga nasa sai nawa? Sai na Annabi Musa alaihi salatu wassalam. In muka gama sai mu yi na mala'iku. Amma na mala'ikun ma kaɗan zami. In muka yi na Jibril, Mika'il, Israfil, Azra'ilu, sai mu yi na Rafarafu, mu na Jindullahi, mu na Arrauhaniyuna, sai mu bashi haka. Sannan sai mu ɗauko mai ɗungurungun shi na Allah. Shi na Allah kan la ilaha illallah. Sannan mu ɗauki na Annabi Muhammadu. Waɗanda suke cewa salatu Ibrahim yayi, to za ka ji yanda annabi Allah irin ƙasa kan wasu irin gwalagwalai a harshensa suna fitowa.
La ilaha illallah. La ilaha
Yanda za a yi masa salatin ma dan ka san yaya annabin yake.
Ya girma. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi. Allah duk rintsi, duk rikici, duk taɓarɓarewa, Allah ka bar mu da annabi Muhammad. In ka bar mu da shi ba rikicin, ba rintsin, ba taɓarɓarewa. Bi salati ga annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والحمد لله.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.